Ina karatu an yi kabara, wataƙila tana da dangantaka da zuwan Malam Salihu. Haka ne? Malam Salihu, dangi matasa sun maka barka da zuwa. Mu kuma muna ce Allah ya maka albarka, ya yi wa ya mana albarka. Kuma Allah ya taimake mu mu musulunci sau da ƙafa. Kar mai hali irin na Yahudu. Halin Yahudu so duk ɓarnar da wani ya yi ba mai marfaɗa. Nurun ala nurin, muna cikin farin ciki na ganin wayannan 'yan uwa, abokanan aiki, kamar yadda Deputy Director ya bayyana, Director da ya zamanto Zonal Coordinator kamar yadda ya faɗa, da abokanan aiki kusa da nesa wanda ba wai yau ne aka fara ba. Kuma muna taya ku muna da zuwan Ramadana da yin azumi lami lafiya da kuma ba da haɗin kai wajen aikinku na taimakawa da tsari na tsaro, kowa gwargwadon ikonsa. Allah ya muku albarka. Kuma na yaba wa 'yan siyasa wanda suka tsaya da suka yi kansila da sauran kuma buri na gaba ga sunan da yawa, da shi wanda ya zo yau mai suna Uthman Ali, da kuma wayannan manyan jagorori na Izala, shugabanni na farin kaya irin su Fama Moto, su Alhaji Bello da sauran manya da suke wannan guri. Allah ya ƙara ɗaga darajoji. Neman da kuke yi, Allah ya yalwata. Mu kuma da muke fagen wa'azi kusa da nesa, muna ƙara yaban Allah da godiya gare shi. Kuma kullum mutum ya ce maka ya gane abu, ya yi ilimi, to mal ilmu illa al'amalu bihi. Ba wani ilimin da za ce wani malam wane, sosai zai aiki da ilimin. Yanzu kaga zaman duniya dole sai ya biyo ta kan jarrabawa iri-iri. To wannan bari yi masa ta shugabanni manya, ya ce wannan yaro ko ban girme shi ba, ina ce da ja ne. To gaskiya ka nuna wa masu ƙiriniya marasa ji kai daban su daban, ko bai nuna ba? Wannan abin da ya yi ilimi ne ko jahilci? To Allah ya ƙara wa ilimin albarka. Wato shaiɗan masifa ce, kuma shaiɗan ɗin nan min aljinnati wan nas, akwai su a aljanu, sarkinsu ma gaba ɗaya aljanin ne, Iblis. Akwai kuma shaidanu a mutane. Kaga ba dan taimako da Allah ya washi alƙali man Salihu ba, da tuni sun kai shi sun baro. Yana ce kana da farin jini, kana da kaza da kaza, kana da kaza da kaza. To me yasa za a taba shi? Da muka tura shin kai ka ba mu shawara? Ga wani abin da wasu ba su sani ba. Ni ma ba wani kai kaɗai gayya ba ne, shawara muka yi. Duk aka tutturo mu aka ce wane je ka kaza, wane je ka kaza, muka ce sam'an wa ta'a lillahi wa rasulihi wa li a'immatil muslimin. In ba ku san wannan ba, haka muke. Kuma wato a Izala akwai abubuwa wanda suke nuna da'a ga Allah da manzon Allah da jagororin musulunci. Zan gaya muku wani abu in kun manta. An yi lokacin da Mala Adabu Girbo shine shugaban majalisar malaman Gombe. Ko ba yi ba? Bana yana cikin wanda aka tura tafsiri ko ba ciki? Shatiman Borno ya taɓa riƙe shugaban malamai a Borno, a Gombe. Ko bai taɓa ba? To, a yanzu kuma Malam Hamza Gombe ne. Idan ka ji yadda wayannan malaman da suka riƙe suke yi mar'ado'in alheri, suka haɗa kai suna aiki. To mutum ya je Gombe ya ga irin ci gaban addini.
To kana jin wanda ba ya da ɗa'a ya riƙe shugaban malamai ya dawo ba ma shi ne mataimaki ba, a yi aiki tare da shi. Haka yadda yake faruwa a Izala, wallahi a wa'yansu ƙungiyoyin ba zai yiwu ba. Maganar da nake faɗa ta shekara 10 ce ko ta 5. To mutum yana riƙe da jiha gaba ɗaya, shugaban malama cika dakata nan wani zo. Ya zo ya ba da haɗin kai sam'an waɗa'atan. Wallahi darasin musulunci ne. A je a karanta tarihi da sira, a ga lokacin da wato Sayyidina Umar ya aiko a sauke kwamanda Khalid bin Walid a fagen daga. An na gaba an na baya. Gashi kuma Allah ya hore masa jagorancin yaƙi. Yana cikin fafatawa sai aka kawo masa takardar khalifa cewa an naɗa maka wato Abu Ubaida ne ko abin na manta, ya zama ka ba shi kwamandanci, shi ya ja kai ka bi. Bai fi wannan tsanani ba, bai fi ba, bai fi sauke shugaban malamai a sa wani bai fi shi wuya ba. To Khalid bin Walid an kawo wani irin tozon raƙumar rigima na yaƙi, sai riƙe takarda ya ce bari sai mun karya wayannan kafiran. Ana kabawa sai ɗauko ɗaya daga cikin wanda yake jagoranta ya ce to ga takarda yanzu kai ne komanda ni na bi. To kaga duk abin da ka gani daga akwai shi da tushe. Mu kun ji malamanmu na musulunci, kun ji jagorancinmu na musulunci, kun ji tsarinmu na musulunci tun daga manzo Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amin. To saboda haka kun ga musulmi daban, wanda ba musulmi ba daban. To ita kuma katsalandan shirme ne. Kai da ba a guri kake ba, me yasa naka na sa baki? Yanzu dan tsalle tsalle me ya kawo shi cikin maganar mu? Inda da daɗi shi ya zo mu tafi ma. Ko korarsa muka yi. Ban yi kira na ce dan Allah ku dawo ba. Da aka dawo suka leƙa aikin da ɗa'ar, wasu suna nan ne? To da za su tafi mun nemo 'yan sanda mace ku riƙe wayan nan kar su tafi. To da suka tafi ɗin su, to ina ruwanku da mu? Kuma sannan kai alƙali Malam Salihu ga wani abu ka lura da shi. Duk masu cewa ya za a yi ka yadda, ai ga wata hanya da ya kamata su bi ta, ba wai kai su tura ka ba. Da sai su ɗauko kaset ɗin abin duk da ka faɗa, sai su ce to tun da kai ka ce ba za ka faɗa ba, su bari su faɗa. Ko? Duk masu surutun banzan can, masu surutun banzan can, tun daga ranar da aka ce kai dawo gida kana da mafaɗi, to su su hau mambari su faɗa, sun faɗa? To kai ne suke so su tura ka? To albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.